Kan furojenta na Crops for HD aji na biyu da Urgence 2025 ne, Ƙungiyar Duniya ta Swiss Aid tare da ba hannun kwamin ɗin Dogon Dutse suka gudanar da babbar kasuwar baje koli karo na shidda domin baje kaloli daban-daban na iri na noma kala-kala a garin Dogon Dutse da ke cikin jihar Dosso. Tasirin wannan kasuwar baje kolin dai shine ƙoƙarin ba waɗannan manoman iri mazansu da mata damar samun mu'amala da kuma gane ma idanunsu iri daban-daban da aka zo da shi, tare da jan hankalinsu akan bunƙasa iri irin namu na gida, musamman iri wanda aka yi banza da shi duk da kyawansa, da kuma iri wanda ba kasafai ake amfani da shi. A jimilce dai manoman iri kimanin su 3,000 ne aka gayyato daga jihohin Dosso da Tillabéri, kuma kowannensu an ba shi tallafi na jikka 10 na sefa domin ya sayi irin da ransa yake so a wannan kasuwar baje kolin don ya yi amfani da shi wajen noman rani a yankin da yake. A cikin jawabinta na lale marhabin da zuwa ga duk ilahirin mahalarta wannan taron, babbar magajiyar garin Dogon Dutse, Kwamanda Balkisa Noma, ta ba da tabbacin cewa wannan kasuwar baje koli ta ƙara armashin ayyukan da ƙungiyar duniya ta Swiss Aid ke aiwatarwa a wannan yanki na Dogon Dutse. Bayan haka ta yi sahihiyar godiya da kuma jinjina ta musamman ga wakilan Swiss Aid da ma'aikatanta da sunan magabatan ƙasa. Wannan kasuwar baje koli dai ta ba da dama sosai da sosai wajen wayar da kan manoman iri mazansu da mata na jihohin Dosso da Tillabéri akan muhimmancin neman sanin waɗansu irin kaloli daban-daban da aka gabatar musu da su saboda jimirinsu game da matsalolin sauye-sauyen yanayi, tare da matsa ƙaimi kan haɓaka noman iri irin namu na gida. A wannan kasuwar baje kolin dai Swiss Aid ta ba da waɗansu kyaututtuka na baburan nan masu tayoyi uku. An ba da kyaututtukan ne zuwa ga haɗin gwiwar ƙungiyoyin manoma horar albasa na garin Sukukutan domin sauƙaƙa musu dakon albasar zuwa kasuwanni makwabta.
Ba ni zuwa gona ne abu ba, ba ni wajen taki ɗaukar, a'a, aiki kadai na garaje na fara albasa kadai. Karji ko? Eh, insha Allah. To ga sunan, amin summa amin. Na ba ku ga su.
Mutanen su sayar da waɗanda duk sun ka gayyato, Allah shi mai da kowa gida ne lafiya. Allah shi ƙara masu sayar da ƙarfin damcin da taka taimaka ma kowa, ba mu kaɗai ba cikin gidan. Yannan ku kuma manoma albasa Sukukutan, kun ga kuzarin da aka ƙara muku, ku kama kanku bana. Kuma bancin wanga an ce wanda duk ya tsere garin da ya tsere shi da tukuici miliyan 1 na wani albasa.
Haka zalika.
Ziyarar aiki da tsawon kwanaki guda biyu wanda ministan kasuwancin ƙasar Nijar Abdullahi Saidu ya gudanar da ita a wuraren da ake sayar da iskan gas a birnin Yamai. Rana ta farko dai ministan ya gudanar da ziyara a wurare 13, inda kuma ya yi tahiya tare da wayanda za su saka ido da kuma kula da harkokin man fetur da ma iskan gas na ƙasa, kama da kamfani na Sonidep, hukumar nan ta ARSE da kuma hukumar nan ta MSC, domin gani yadda wannan tahiyar take da kuma wuraren sayar da iskan gas ko suna aiki bisa kan doka da ka'ida ko sun cike ka'idodin da ya kamata. Rana ta farko dai ministan ya ziyarci wurare 13. Rana ta biyun kuma ministan ya ziyarci wurare. Akwai wuraren da ministan ya ziyarta wanda rayuwarsa ba ta yi daɗi sosai ba, inda yake ganin cewa wayannan wuraren suna sayar da iskan gas in ne bisa kan tsautsayi, tunda ba su cike ka'idodin da ya kamata ba, ko gini ko kuma abin da zai iya tarewa ko da lahani ya tashi. Bayan da ya kammala ziyarar da ministan kasuwanci Abdullahi Saidu ya yi, ya kara da cewa dai wannan ziyarar da ya fito ya gudanar da ita, ita ta bashi damar sanin wuraren da ake sayar da iskan gaza, ko suna aiki bisa kan ka'ida ko kuma ba su aiki bisa kan ka'ida. Ya kara da cewa dai waɗansu wuraren da ya tai ya ji daɗi sosai tunda suna aiki bisa kan doka da ka'ida. Akwai kuma wuraren da ake saka wannan iskan gas ɗin kuma wanda ba su aiki bisa kan doka da ka'ida, tunda akwai waɗansu ma butallan iskan gas ɗin ba za su cika ba kuma ba za su ɗau nauyin ba yanda aka rubuta da wannan butallan. Ya ƙara da cewa akwai wuraren da ma ba su huce ba butali 400 wanda gare su na iskan gaza. Akwai kuma waɗanda suke ɗora iskan gas ba tare da cikin butalansu ba. Ya ƙara da cewa dai wuraren da suke sayar da iskan gas ko kuma suka saka iskan gas ɗin nan ya zamanto suna da wuraren da ake ɗaukar wannan gas ɗin nasu, depo kenan a turance. Inda ya ƙara da nuna cewa dai wanda duk bai yi aiki ba bisa kan wannan dokar da ƙa'ida Ya ba su awa 48, lalle sandan mulkinsa za.